العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan haka, a ‘yan uwa, muna cikin tarihin Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawuda alaihi salam. A Annabi Sulaiman, wato wata rana Annabi Sulaiman da ke wato tsuntsaye ne suke wa Annabi Sulaiman rumfa. Annabi Sulaiman ya ce, ina alhuda-huda, ina mikiya, ina shaho, waɗannan tsuntsaye da wasu makamantansu su suke tashi su wa Annabi Sulaiman rumfa a maimakon lema da ake ja a zuge wa duk wani mai sarauta. To shi Annabi Sulaiman tsuntsaye ne suke man rumfa. Rannan Annabi Sulaiman wato kawai yana zaune sai ya ga rana ta hasko jikinsa nan. Annabi Sulaiman ya ɗaga kansa sama sai ya ga a wannan gurbin ashe alhuda-huda ne ya kauce ga barin mazauninsa don yi wa Annabi Sulaiman rumfa. Shi yasa Allah ce mana wata faƙadar ɗaira. Annabi Sulaiman ya ce maliyara alal huda-huda. Annabi Sulaiman ya ce, kai, wai ina alhuda-huda ne, ban gan shi ba. Tsuntsaye suka ce, ya annabin Allah, ai ba a ga alhuda-huda ba. Annabi Sulaiman ya ce, to mutuƙar alhuda-huda bai zo min da wani hujja ko dalilin da ya sa yau bai zo bakin aiki ba, la'u'azzibannahu azaban shadidan. Annabi Sulaiman ya ce sai na azabtar da shi azaba mai tsanani, ko kuma na ma yanka shi gaba ɗaya. Malamai an yi saɓani, to Annabi Sulaiman da ya ce zai azabtar da shi, wace irin azabtarwa zai masa? To a taƙaice ba sai an kawo wato ƙaulanin malamai ba. To shi kuma alhuda-huda wato ya tashi ya fita irin kiwo haka, ya fita ya je zuwa ƙasar Yamani. A ƙasar Yamani sai ya je wata alƙarya da ake ce mata Saba'u, Wadu Saba'u kenan, inda aka haifi Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim alaihimus salatu wassalam. Alhuda-huda yana zuwa nan, ai kawai wato sai ya ga wata irin gona ta yi ƙawa, ta yi kyau, ta yi koriya shar-shar. Ai alhuda-huda kawai sai ya shiga wannan gona. Yana zuwa sai ya ga wani alhuda-huda shi ma a cikin wannan gonar. Sai zumunci Na tsuntsaye ai kawai sai ya ƙullu. Sai wannan alhuda-huda da yake a wannan garin na Yamani sai ya ce da alhuda-hudan Annabi Sulaiman, "Kai daga ina kake?" Sai ya ce, "Ai daga Sham nake." "Wane ne mamallakinka?" Sai ya ce, "Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawuda, ai sarki ne, Allah ya ba shi mulki." "Ya to ya sunanka?" Sai ya ce, "Sunana Ya'afuru." Sai alhuda-hudan Annabi Sulaiman ya ce, "To kai kuma wane ne mamallakinka?" Sai ya ce, "Ni mamallakiyata wata mace ce ana ce mata Bilkisu." Sai ce, "To kai kuma ya sunanka?" Sai ce, "Ni kuma sunana Ufairu." To kaga da Ya'afuru da Ufairu, wato waɗannan sunaye ne na alhuda-hudan Bilkisu da na kuma Annabi Sulaiman. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ai yana da jakai guda biyu, yana da Ya'afuru, yana da Ufairu. To wannan sai wannan Ufairun, wato alhuda-hudan sai da Bilkis, sai ya ce, "To me zai hana tun da ka zo inda nake, ka zo mu je ka ga wato Bilkisu mamallakiyata, ita ma ai tana da mulki, kuma mulkinta mabuwayi ne, ta mallaki Yamani baki ɗaya har Saba'u baki ɗayanta." Sai alhuda-hudan Annabi Sulaiman ya ce, "A'a, ina tsoron kar na ɓata lokaci a nan, Ubangidana Annabi Sulaiman ya neme ni bana nan, akwai matsala." Sai alhuda-hudan sai da Bilkis ya ce, "To idan ka koma masa, ba sai ka ba shi labarin ita wannan mamallakiya ta Bilkisu ba, ta ɗoro bai san da ita ba, kaga sai su ƙulla zumunci a tsakaninsu masu sarauta." Sai alhuda-hudan Annabi Sulaiman ya ce, "To mu je inganta." Aiko suna zuwa, alhuda-huda sai ya ga Asayida Bilkisu. To bara mu ji ɗan kaɗan daga ita tarihin Asayida Bilkisu, asalinta. Malamai an yi ƙaulani akan cewar ai Asayida Bilkisu aljana ce. Wasu malaman suka ce a'a, ɗan adam ce. To kaji yadda al'amarin yake. Wato akwai wani bawan Allah a nan alƙaryar wato Saba'u, ana ce masa Yashirahu. Shi wannan mutum sai ya auri wata mace ana ce mata Raihanatu. Ita wannan Raihanatu ɗin aljana ce, ya aure ta. To sai ta haifa masa ‘ya, sai aka sa mata Bilkisu. To kaji asali, ita Bilkisu mahaifiyarta aljana ce, mahaifinta ɗan adam ne, amma kuma ita Bilkisu ‘yar adam ce. A wannan ƙaulin kenan. A wani ƙaulin kuma a'a, wato a Wadi Saba'u akwai wani mafarauci, rannan ya fita farauta a daji, sai ya ga wasu macizai guda biyu suna faɗa, baƙi da fari. Sai ya ga baƙin ya tasamma farin yana ƙoƙarin kashe shi. Ai wannan mafarauci sai ya zare wato sanda, ya doke wannan baƙin macijin, ya kashe shi, ya ceci wannan farin macijin. Ai kawai sai ya ga wannan farin macijin ya yi zar, ya zagaya bayan wani dutse can. Kawai sai ga wata kyakkyawar mace doguwa fara santaleliya ta fito. Ai wannan mafarauci sai ya ji tsoro a ransa. Sai wannan matar da ta fito ta ce, "A'a, kar ka ji tsoro, haƙiƙa ba da ban kai ba, ai da wannan baƙin macijin ya cutar da ni. Zo mu je wajen mahaifina, haƙiƙa in na ba shi labari Zai saka ma da alkhairi. To wannan ta sa shi kuma baban ita wannan, wato basarake ne, yana da mulki, shi ne wato sarkin wato Saba'u baki ɗayanta. Ai suna zuwa, ta shiga gida, ta samu mahaifinta, ta ba shi labarin duk abin da ya faru da ceton da shi wannan mafaraucin ya yi mata. Sai ce gaskiya ne, haƙiƙa ba don shi ba, da an cutar min da ‘yata. Yana fitowa ya gan shi suka gaisa, ya ce to na ji daɗin abin da ka yi min, don haka abin da zan saka maka da shi, zan ɗauki wannan ‘yatawa zan baka ita ka aure ta. Sai ce a'a, wannan ‘yar taka ka san wace ce kuwa? Ya ce a'a. Ya ce aljana ce fa. Ya ce to menene a ciki? Ai ni ma wato haka nake zaune da ita, ba za ta cutar da kai ba, ka yadda. Sai ce to shikenan, na yadda, na amince, zan aure ta. Wannan mutum mafarauci sai ya auri wannan matar, wannan macijiyar da ya ce ta a daji, sai ya aure ta. Mahaifinta ya ce to fa sai ka yi haƙuri, don za ka dinga ganin abubuwa iri-iri. Rannan ya shigo gida, yana shiga ɗaki kawai sai ya ga maciji him a kan gadonsa. Wani lokacin in ya shiga sai ya tarar da ita a macenta a ɗan adam. To a kwana a tashi sai Allah ya azurta su da wato ciki. Ita wannan aljanar sai ta samu ciki. Da ta samu ciki, a kwana a tashi sai ta haihu. Sai ta ce da wannan mafaraucin, to fa kar ka ji kar ka gani, don za ka ga abubuwa baƙi suna shigowa ɗakin nan, amma ka yi haƙuri, ba abin da zai cutar da kai. Ya ce to shikenan. Aiko yana zaune sai ya ga maciji saƙaƙaƙaƙaƙaƙa ya zo ya shiga ɗakinsa, ya kanannaɗe wannan ‘yarsu jaririya. Jimawa kaɗan sai ya ga ya fita, ta sai ya ga wani macijin ya shigo. Sai suka ambace ta da suna Bilkisu. To a kwana a tashi, Bilkisu wato ta girma, sai ya zama da cewar ta hau kan karagar wato kakanta. A wata ruwaya aka ce mahaifinta ɗin nan ya sharahu shi, sai ta gaji kujerarsa, tun da sarki ne. Sai da rasuwarsa ya zo, sai ya gadar da Bilkisu a kan gadon sarautarsa. Sai zama da Bilkisu ta zama ita ce sarauniya. Da ta zama sarauniya, ta mulki Saba'u baki ɗaya, ya zamana tana da rindina iri-iri. Sai ta ce to, ta tara mutanenta, ta ce me ya kamata mu riƙa abin bauta? Iyayenmu da suka gabata me suke bautawa ne? Sai aka ce mata ai suna bauta wani Allah ne a sama. Sai ta ce to ai ba zai yiwu mu bauta wa abin da ba ma ganinsa ba. Ku ba ni shawara, me za mu dinga bautawa? Sai wani ya tashi ya ce to ni ina da shawara, me zai hana mu dinga bauta wa dutse? Sai Bilkisu ta ce a'a, dutse ai ba zai yiwu ba, muna iya fasa shi, ni kuma na fi son abin da yake da ƙarfi. Wani ya tashi ya ce to ga ruwa nan yana da ƙarfi, a bauta mar. Bilkisu ta ce a'a. Wani ya tashi ya ce a bauta wuta. Wani ya tashi ya ce a bautawa wato tauraro. Wani ya ce wata. Sai Bilkisu ta ce to ni ina da shawara, kamata ya mu riƙi rana ta zama ita ce abar bautarmu. Suka ce to ya mai mulki, ya shugabarmu, tunda kin yadda da wannan, to ai mu mun ji mun bi, sai a bauta wa rana. Ta ce to shikenan, mun riƙi rana abar bautarmu. Sanda za ta fito da asuba za mu faɗi mu sujjada, ba za mu ɗago ba sai rana ta ɗaga.
Sannan lokacin da rana ta tafi za ta faɗi, nan ma za mu faɗi mu sujjada don bauta a gare ta. To wannan yasa a Sayyida Bilqis sai suka riƙi rana abar bauta. A Sayyida Bilqis da mulki yayi mulki, sai ta ce tana so a ƙera mata gado, gadon na isa, na mulki, na ƙasaita. Sai aka ce, to ya Bilqis, yaya kike so a yi miki tsarin gadon? Ta ce ina son a yi masa hawa biyu. Aka ce an gama. Sai aka yi maƙyangyamar gadon, wato da ɗanyen gwal koriya aka yi maƙyangyamar. Sannan turakunan wannan gado aka yi su guda huɗu, murabba'ai ɗaya, biyu, uku, huɗu, kusurwa huɗu kenan. Wannan kusurwar guda ɗaya aka yi ta da ɗanyen gwal kore, ɗaya kusurwar aka yi ta da zubar daji, ɗaya kusurwar aka yi ta da diamond, ɗayar ma aka yi ta da zubar daji. Sai ya zamana an yi cin bakin gadon da azurfa. A Sayyida Bilqis sai ta ce, to wannan gadon ina so a yi ɗaki, idan an yi ɗaki, sannan a cikin ɗakin shi ma a sake ɗaki, sai an yi ɗaki ɗai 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 guda bakwai, a tsakiya sai a sa gadon. Ai kuwa aka gina ɗakuna guda bakwai, kowane ɗaki guda ɗaya akwai askarawa da suke gadin bakin ƙofar. To bayan an gama, a Sayyida Bilqis sai ta ɗibi mutum 40 ta sa su a daman wannan gadon, ta ba su kibiyai, kibiya. A gaban gadon nan ma aka ɗibi mutum 40 ta ba su mashi. A bayan gadon mutum 40 aka ba su kwari da baka, sai wasu mutum 40 suna gadin gadon ta gaba, su ma aka ba su takubba. Kaga wato dama da hagu, gaba da baya, masu gadi ne, mutum 160 ne suke gadin gadon safiya, dare, rana da yammaci. To bayan an yi wannan, Bilkisu sai ta sa a shuka mata wato shuka ta inibi a ƙasan gadon. Ai kuwa aka shuka, da aka shuka inibi ya girma ya girma, da ya zo ya dunguri nan ƙasan gadon, sai ta sa aka fafake tsakiyar, sai aka ja wannan wato bishiya ta inibi ta ƙara sama, ta yi sama, ta yi rassa. Da ya ƙara dungurar hawa na biyu, sai aka ƙara fafake shi, sai wannan bishiya ta yi sama, sai zamana wannan bishiya kuma ita ce ta yi wa ɗakin da gadon Bilkis yake cikin rumfa. To a Sayyida Bilkis ta shimfiɗa mulki da isa da ƙasaita. To wannan alhudu-hudu na Sayyida Bilkis ya ɗauko alhudu-hudan Annabi Sulaiman, sun zo izuwa wannan saman bishiyar ta ɗakin Sayyida Bilkis. Ai alhuda-huda kawai sai ya leƙa, sai ya ga tsarin Bilkisu, wata mace ce kyakkyawa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba mata kyau, tunda shashinta wato aljani, shashinta mutum, tunda mahaifiyarta aljana ce, mahaifinta ɗan adam ne. To wannan ta sa halittarta ta cakuɗa, amma haƙiƙanin Sayyida Bilkisu ita a kankin kanta ɗan adam ce. Nan gaba labari yana iskar Annabi Sulaiman, yana kuma jarraba ta don ya ga mutum ce ko aljana ce, kamar yadda labari ya zo masa. To wannan ta sa alhuda-huda da ya kalli tsarin Sayyida Bilkisu, ya ga zubin ta, ya ga mulkinta, sai ya ce da wannan alhuda-hudan Sayyida Bilkis, ya ce, to ni zan koma izuwa ga Annabi Sulaiman ubangidana, sai kuma mun ƙara haɗuwa. Suka yi bankwana. Alhuda-hudan Annabi Sulaiman ya tashi far, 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 sai gashi a fadar Annabi Sulaiman yana zuwa ya sunkui da kansa, ya kwantar da fuka-fukansa gaban Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman ya ce, "Ya alhuda-huda, ina ka je yau baka zo bakin aiki ba? Mutuƙar baka bani wani uzuri ƙwaƙƙwara ba, to fa sai na azabtar da kai, ko ma na yanka ka baki ɗaya." Sai alhuda-huda ya ce, "Ya Annabi Sulaiman, wato na zo maka da wani labari daga wata alƙarya ana ce mata Saba'u. A nan Saba'u na ga wata mace da ita da mutanenta suna sujjada ga rana. Wannan macen tana da girma, tana da ƙasaita, ga mulki." Annabi Suleiman ya ce, "A'a, ka gayan gaskiyar al'amari." Ya ce, "Ya annabin Allah, ai na same ta ma tana da wani gado, wannan gadon yana da abin mamaki, gado ne na mulki na isa." Yake bawa Annabi Sulaiman labari, Allah yake bawa Annabi Muhammadu labari a cikin Alƙur'ani a Suratun Namli. To wannan ta sa Annabi Sulaiman ya ce, "To don in tabbatar da abin da ka faɗa gaskiya ne, ko ƙarya ka je ka tsaro don ka kare kanka, to zan rubuta wasiƙa, zan baka, ka je ka kai wa ita wannan Bilkisun. Idan ka kai mata, ka zauna kai sauraro, ka ga me za ta ba da amsa a kai." Annabi Suleiman aiko ya zauna ya rubuta wasiƙa, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Assalamu ala man ittaba al-huda. Allah ta'alau alayya. Ina kira Annabi Suleiman ya ce daga Annabi Suleiman, ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shirya. Ina kiranki da ke da mutanenki, ku yi imani, ku zo mu kuna masu imani. Annabi Suleiman da ya gama rubutawa sai ya ninke, sai ya ba wa alhuda-huda ya ce, "Izhab bi kitabi haza, tafi da wannan wasiƙar tawa, idan ka je ka jefa ta ga Bilkisu, sannan ka zauna kai tsaya kai nazari kai tunani, ka jira abin da Bilkisu za ta tattauna ta ba da amsa." Ai kuwa alhuda-huda ya ɗauki wasiƙar Annabi Sulaiman ya maƙale a nan bakinsa, ya tashi a guje a sama, ba inda ya tsaya sai wadu Saba'u. Nan Saba'u kenan. Yana zuwa ya dira a kan wannan bishiya ta ɗakin Asida Bilkis. Ai yana dira kawai sai ga Bilkisu a kan gadonta na hawa na biyu, ta kwanta ta yi rigingine haka. A sai da Bilkis tana kwance, alhuda-huda sai ya sako wannan wasiƙar Annabi Suleiman. Aiko ta war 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 war, tana zuwa cak sai ta dira a nan ƙirjin Asaida Bilkis. Tana dira, Bilkisu kawai sai ta ɗaga, sai ta buɗe wannan wasiƙa, ta iya karatu, ta iya rubutu. Tana karantawa ta ga innahu min Suleiman, ai kawai alhuda-huda sai ya ƙara ya kaɗa fuka-fukansa. Bilkisu sai ta gane cewar to wannan tsantsan shi ne ya jefo wannan wasiƙar. Da ta gama karantawa, a sai da Bilkisu sai ta taro mutanenta baki ɗaya, ta ce, "Ni fa an aiko da wata wasiƙa zuwa gare ni. Kun ji, kun ji, kun ji duk abin da ke cikin wannan wasiƙa, amma ku bani shawara." Suka ce, "Ya Bilkisu, ai kamata yayi ki haɗa rindina, mu mayaƙa ne, mu je mu yaƙe shi." Bilkisu ta ce, "A'a, ba haka ya kamata a yi ba. Tunda ya aiko da wasiƙa, zan wato aika masa da hadiyya. Idan ya karɓi hadiyar, To mai mulki ne kawai so yake wato ya mamaye mulkinmu baki ɗaya. To daga nan sai mu ga me ya kamata, in ya ƙasa za a yi sai a yaƙe shi. Amma idan ba mai mulki ne so yake ya mamaye mu ba, annabin Allah ne, to sai mu nazari mu ga in ya kamata a bi shi sai a bi shi. Suka ce, ya shugaba mai mulki, duk abin da kika tsara ya yi daidai, haka za a yi. Nan da nan a sai da Bilkisu ta ce a ɗebo mun akusa da ainihin ƙwarairayi da tasoshi. Aka ɗebo akusa, aka ɗebo ƙwarairayi, aka ɗebo wato tasuna. A sai da Bilkisu ta ɗebo ɗanyen gwalagwalai, ɗanyen gwalagwalai da lu'ulu'i da ainihin wato diamond. A sai da Bilkisu ta ɗebo ta zuzzuba a waɗannan akusa da ƙwarairai da kuma waɗannan tasuna. Ta ce a tato mata kyawawan 'yan mata kamar mutum 100 waɗanda zan haɗa su da rinduna, a je a gaida shi Sulaimanu, a ba shi wannan hadiyar. Alhuda-huda yana jin labarin abinda a sai da Bilkisu take tattaunawa da ita da mutanenta. Ai alhuda-huda kawai sai ya kuka, sai ya tashi. A guje alhuda-huda ya zo ga Annabi Sulaiman ya ce, ya Nabiyullah, wato na je na isar da saƙonka ga Bilkisu, za ta aiko ma da hadiya na ɗanyen gwal da ɗanyen lu'ulu'i da ɗanyen diamond, za ta aiko ma da su. Kaji, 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 kaji duk abin da suka tattauna. Annabi Suleiman ya ce gaskiya ne. Annabi Suleiman ya ce, ina ifritu minal jinni? Ya ce gani ya Nabiyullah. Ya ce a samu aljanu a nutsa cikin teku, a ɗebo min asalin ɗanyen gold da ɗanyen lu'ulu'i da ɗanyen diamond da kuma ɗanyar azurfa original pure ingantacciya, a ɗebo min su. Annabi Suleiman ya ba da wannan umarni. Nan da nan aljanu aka nutsa cikin teku, aka ɗebo ɗanyen gwal. Annabi Suleiman ya ce ina so a zuba mun kwalta wadda za ta tashi daga nan fadata, za ta yi tafiyar mil 7 zuwa mil 9, nake so a zuba na ɗanyen gwal. Idan an zuba ɗanyen gwal na ainihin wato wannan kwalta a gefen kwaltas, irin wannan shoulder ɗin nan, to ina so kuma a zuba ɗanyen lu'ulu'i a nan, nan kuma ina so a zuba min ɗanyen diamond, sannan a yi min ado da azurfa a kan wannan kwaltar tsawon mil 7 zuwa mil 9. Ɗan da nan aljanu aka nutsa aka ɗebo ɗanyen gwal da ɗanyen lu'ulu'i, aka zo aka dandaɓe shi a ƙasa, aka zuba kwalta a fadar Annabi Suleiman, wanda idan waɗannan baƙin Bilkisu sun zo ta kan wannan za su taho. Ai a sai da Bilkisu ta taho, ta turo waɗannan 'yan aiken nata zuwa ga Annabi Suleiman. Suna tafe, suna tafe. Annabi Suleiman ya ce ina mikiya? Ta ce gani. Ya ce hanga man ki gano yaya nisan tazara ta da waɗannan ainihin baƙi na Bilkisu suke. Shi yasa ake cewa mikiya mai hangen nesa. Ai mikiya ta tashi a sama sai ta leƙa ta gano wato tsakanin Annabi Sulaiman da rindina ta baƙin Aseda Bilkisu aƙalla za ta kai tafiyar farsaki ɗaya. Annabi Suleiman ya ce ina zakuna, ina damusoshi? Suka ce gamu. Annabi Suleiman ya ce a je a taro mun waɗannan baƙin, amma kar a cutar da su. Suka ce ya Nabi Allah, an ji, mun ji, mun bi, an gama.
Ai fa nan waɗannan zakuna aka taho tarar baƙin Bilkisu. Ai baƙin Bilkisu sun taho, kawai sai aka ga wato wasu irin zakuna da wasu damusoshi sun zo sun kewaye su. Tsoro sai ya ɗarsu a ransu, suna tunanin to yanzu ya za a yi? Sai suka ga waɗannan zakuna da waɗannan ainihin wato damusoshi ba abin da suka yi musu na cutarwa. Ai kawai suna ɗora su akan hanya ne, sai da suka fara zuwa daidai jikin kwaltar da aka yi wa Annabi Sulaiman. Ai suna zuwa sai suka ga wani irin ɗanyen gol ne. Sai suka ga to wannan gol ɗin da muka ɗauko ai jabu ne, ga original an dandaɗe shi a ƙasa. Sai suka fara tunanin to yanzu yaya za a yi? Tsayawa za a yi mu tsinci wannan, ko kuma a'a, komawa wajen Aseda Bilkisu zami mu ba ta labarin shi wannan mai mulkin ya dandaɓe ɗanyen gol a ƙasa da lu'ulu'u da diamond, ya za a yi? Wasu suka ce a'a, a ƙarasa. To a taƙaice in datse, haka suka zo ga Annabi Sulaiman, sai suka tarar wato fadar Annabi Sulaiman wata irin fada ce da a duniya ba a taɓa yin irinta ba. Ai fa nan suka ce to ya annabin Allah, ya kai Sulaiman, ga wannan saƙo ne in ji Bilkisu. Annabi Sulaiman ya ce to a karɓi wannan saƙon nata, sannan a ɗibi ɗanyen gol, ainihin asalin gol da diamond da lu'ulu'i, a zuba mata a ƙwarairayinta da akusanta, a kai mata a ce gashi nasa hadiyar. To fa haka aka ɗiba aka kawo wa Alsaida Bilkisu wannan ɗanyen gwal. Alsaida Bilkisu ta ga irin ɗanyen gwal, sai ta ce kai, wannan da kaina zan shirya in je in sami shi wannan Annabi Suleiman ɗin. A sai ta Bilkisu nan da nan sai ta fara shiri akan za ta je ta samu Annabi Suleiman da kanta. Sai Alhuda-huda ya ce to ya Annabi Suleiman, na fa baka labari, ita a sai da Bilkisun nan tana da wani irin gado na mulki na isa. To yanzu ga a sai da Bilkisu ta himmatu, ta haɗa rindina, za ta je ta ga Annabi Sulaiman. To a nan za mu kwana. Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam.